Na ga wani mara lafiya yau wanda ya zo kafansa ya kumbura. Mene labarinsa? Ya gaya min cewa tun da aka gane shi yana da ciwon shuga, ya zo ya ga likita, sai ya ci gaba da shan magani, yana gwadawa shugansa na da kyau. Tun da shugansa na da kyau, ya gan cewa ba bukatan likita, ba bukatan zuwa asibiti. Wani babban kuskure ne ya yi, don banda cewa shuganka yana da kyau, akwai waɗansu abubuwan da ya kamata kana yi wanda zuwa asibiti ko ganin likita ne zai taimaka maka. Don kawai shuganka yana da kyau da kake gwada bai zama cewa baka bukatan ganin likita ko zuwa asibiti ba. Yau zan yi bayani akan ita general check-up ko screening na complication da mai ciwon shuga ya kamata yana yi. Akwai ita glycated hemoglobin wanda yake gwada mana fasting ɗinka da random ɗinka a haɗe na wata 2 zuwa 3. Don kawai ka gwada shuganka ka ga normal ne bai zama cewa ka yi general check-up ɗinka ba. Mene general check-up ɗin da mai ciwon shuga ya kamata yana yi? Dole ne na ɗaya ya duba lafiyan kodansa. Dole ne a duba fitsarinsa a gan ko kodansa yana yoyon protein. In kodansa yana yoyon protein, shine farkon alama cewa shuga ya taɓa koda. Banda haka kuma dole ne a masa gwajin koda na jini a gan ko ita kodansa tana iya tace sinadarai masu illa, wato za a yi UCR kenan. Banda haka kuma mai ciwon shuga dole ne a maka gwajin cholesterol. In kana da damuwa da cholesterol, ka san kana cikin hatsarin samun heart attack ko stroke, dole ne a ɗauka mataki. Dole ne kuma a duba uric acid ɗinka, musamman wanda suke samun raɗaɗi a hannu, a kafa ko ciwon gaɓaɓuwa. Banda haka kuma dole a duba lafiyan ita hantanka. Waɗansu da suke samun ciwon ciki zai iya zama cewa kitse ne ya taru a cikin hanta. So akwai gwaje-gwaje da yawa da za a iya ma mai ciwon shuga a san lafiyansa. Wayannan gwaje-gwajen za a iya yin shi kowane wata 6 zuwa kowane shekara. Kun ga dalilin da kuke buƙatar likita kenan, don duk abin da ya kamata ya taimaka maka ya tabbatar cewa ba abin da zai zo ya same ka kai baka sani ba. Patient ɗin da na yi bayani a kansa yana da na sani, da ya sani da ya zo ya ga likita, ko kuma yana da likitansa ya nemi shawara. Amma yanzu dole ne ake masa wankin koda. Don haka kai mai ciwon shuga, ka tabbatar kana zuwa wurin likitanka yin general check-up kowane wata 6 zuwa shekara. Dalilin da na kawo sauƙi ga wanda ba su da daman ganin likitan suga, sai su yi online consultation. Ina ba da online consultation ga wanda suke buƙata. In ka min private chatting, za mu gan yadda za mu yi bayani akan yadda za a taimaka maka. Don haka kowane mai ciwon shuga, banda gwada shuga da kake yi, ka samu lokaci kana yin general check-up, yadda in akwai wani hatsari na wani complication, maza za a magance shi kar ya kawo maka illa.